Baba Suda, Sarkin Labari.
Samarin nan masu yi wa ‘yan mata kallon ƙurilla sun ce wai sun lura yanzu yawancin ‘yan matan sun daina saka ɗinkunan nan na banza samfurin tallatawa mazan jikinsa fili, wato shomi.
Da za a ga wani ɓangare na jikinsu wanda bai kamata ya gani ba, amma yanzu abubuwan sun canja, zai da za ga wasu kayan da suke maka wani malam malam na maza.
To wai ashe yanzu kenan ƙwalelan irin mayin mazan nan ƙwalamammu, ‘yan ina da yi wa matan kallon titi banza ta faɗi, babu ruwansu da ɗiban zunubi ko mutuwar ido tun daga duniya.
Mun fi jin daɗi, iyayenmu ma sun fi jin daɗin haka saboda mun rufe komai.
To alasa dai dan Allah aka yi.
A'a, abu ne na zamani. Da irin kayakin da suke sawa zamani ne zo da wancan ɗinkunan, to yanzu ɗinkinan kuma sai suka zo da style wanda kuma ya zo daidai da al'ada da kuma addini.
To wata dai ta ce a'a, wai dan Allah suka yi.
Gaskiya alhamdulillah, da wa'azin ma malaman kuma da wa'azin gida, idan ka fito a gida za a nuna ma ba a so.
A hannu guda kuma, Baba Suda ya ziyarci wani teburin mai shayi da ake zargin magidanta ne suka fi zuwa suna yin haɗi mai kauri da taliyar ‘yan yara, bayan an fashe musu kawunan manyan ƙwayaƙwayai da biredi.
Wannan kwan manya-manya ya ban sha'awa saboda wannan kajin da gani sabon kwai ne za a fasa mu he na tewu.
To wani dai ya ce wai ita ta gidan kayan nauyi yake baro mata saboda kazar-kazar ɗin cikin gida da kula da ƙananan yara.
Ai ya fi riƙon ciki sosai ma kuwa, tuwon dawa ai ya fi riƙon ciki. Amma kaga yau ka bata kwai ƙwaya uku, gobe ma ka bata, kaga jibi akwai matsala. Amma kaga ni kaɗai ne in cinye kayana in tafiya ta.
Kuma wai shi mai shayin iyakacinsa da su ya ba su shawara.
Mutum ne in yi ra'ayi ya siya, na ba da shawara ita ma ya kamata a kai mata tunda an ci ana. Wani in yi ra'ayi ya siya, wani ko ba zai siya ba.
Waɗannan dai sharar fage ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa ku biyu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Ko da dai Mande ɗin yawa faɗin duniya ranar ma'aikata ake yi, mu a nan Najeriya ma hutu aka ba su, amma fa mu ba ma hutun, shi ya sa ma muka yi fitar Mande ɗin domin ku. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta yafe wa malaman makarantu da suka shiga tsarin mallakar gidaje ta hanyar biya a hankali daga albashinsu ragowar kuɗin da ba su biya ba. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana hakan lokacin da yake jawabi a bikin ranar ma'aikata da ya gudana a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata da safiyar yau Litinin. Ganduje ya kuma gode wa ma'aikatan jihar Kano bisa goyon baya da haɗin kai da suka bashi wajen gudanar da gwamnatin tsawon shekaru 8. Nan kuma kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa TCN ya ce katse wutar da ya yi wa kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO a jihar Kano su mun taɓi ne. Mataimakin General Manajan TCN na shiyar Kano Bello Muhammad da kuma kakakin KEDCO Sani Bala Sani sun tabbatar cewa TCN ya katse wutar a ranar 26 ga watan Fabrairu nan da muke ciki. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda matan aure na gida suka daina kawaici suka faɗi damuwarsu akan yanda wasu mazajen suka ƙi musu kwalliyar sallah su zauna a gida su masu gani.
Saƙon Bashir Umar Sumaila ke cewa wankan jallabiya ya fi ƙwalisa. Baba Suda kenan. Ai ba haɗi wankan sabo da tsoho, mu dama wankan aikinmu ne, sako daga Abba Gemu ‘yar gaya Abban Hanif. Salam Baba Suda, a gaskiya dai ya kamata wasu mazan su canza hali su dawo suna yi wa matansu kwalliyan sallah, sako daga Hafsat Garba Rantan, ƙaramar hukumar Bebeji. Senior man kwa cewa yake, Baba Suda, wannan haka yake, ya kamata a gyara. Salam Baba Suda, ni dai mijina yana yi min wankan sallah, amma fa ya kamata a rinka yi wa mata wankan sallah ba 'yan mata ba, tunda ita ce dahir. Daga Sa'adatu Yusuf Guringawa. Fatima Lawal Abdullahi ke cewa, ai tunda bai ba, ba ko zai yi ba ko da babbar sallar ta zo. Gaskiya ne ɗan uwa, in kana da hali ka yi, in babu kuma sai a haƙura. Daga Usman kan Na'ibawa. Saƙon 'yan huɗu mai dila kwa cewa yake, Baba Suda, ni dai masoyiyata ta yi min wankan sallah kuma mun fita gari mun zaga sosai. Salam Baba Suda, ai ni saurayina da shi muka yi yawan sallah, ni kaɗai na kalli wankansa. Saƙo daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. Baba Suda kenan, mu dai ga 'yan mata abin sai dai godiya, domin kuwa sun yaba mana kwalliya. Saƙo daga Jabir AS Fulani Bunkure.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda irin mazan nan masu yi wa ‘yan mata kallon ƙurilla. Suka ce wai yanzu sun lura yawancin ‘yan matan sun daina sa irin ɗinkunan nan na banza samfurin tallatawa mazan jiki a fili, wato kalolin shomi daban-daban. Ko kuma mai falafalan hannayen nan a bankaɗe sai ka ce wata taga ko ƙofa idan sun ɗaga hannun. Kuma wai matsatsin kaya yanzu ma kasuwarsu a gun ‘yan matan sai ɗaiɗai ba sosai ba, sun fi yawan ɗinka doguwar riga binjima mai dogon hannu, ta rufe musu ko ina da ina ba wata matsala, har da ma wani zirmeman aljihu suke mata daga gefe, wata ma ka ganta kamar babbar riga. Batun ƙaton wuya kuwa da yake fito da kafaɗar ‘yan matan ta baya a fili mai laƙabin shomi, shi ma wai duk yanzu sun daina shi, maimakon hakan ma wai sai ka ga yanzu sun rufe wuyan, wani lokacin ma har da mai kwala suke yi ta rufe wuyan gaba ɗaya. Da kyau ‘yan mata kun yi abin kai, don kaga kenan ƙwalelan kare da hantar kura, mayin mazan nan ƙwalamammu ‘yan ina da yi wa matan kallon ƙwaƙwaf a titi banza ta faɗi ba ruwansu da ɗiban zunubi ko mutuwar ido tun a duniya sai a canja layi yanzu. Tun da dai ‘yan matan yanzu sun yi hankali sun rufe jikinsu rub da rub ta ko'ina. Kaga kenan yanzu sai dai idan ya faɗi malan na ƙurungu.
In ya ga mace ta gitta ko tana da aure sai ya tsare da kallo mai idon mazuru.
To ba ma wai iya mawaƙi baban gida kakadawan kawai ba, su ma ‘yan matan da kansu sun ce yanzu ƙwalelan irin mayin mazan ƙwalamammu, don yanzu sai dai aniyarsu ta bi su tun da sun riga sun rufe jikinsu rub da rub ko ta ina babu sauran gane-gane da hange-hange.
Mun fi jin daɗi, iyayenmu ma sun fi jin daɗin haka saboda mun rufe komai tunda duk an dai caccanja, yanzu dai mun fi jin daɗi, alhamdulillah.
To gaskiyar ku dai ‘yan mata, don su ma mazan da kansu sun ce sun gani kun canja ɗin, hasali ma su ne shaida.
Da mu shaidan gani da idani. A baya, kamar yadda kai magana, mata sun sa ɗinkuna daban-daban waɗanda har an babba su sunaye ma, su waye sho, su waye waye, su waye dai ga su nan. To amma a yanzu wannan lokacin kuma gaskiya alhamdulillah ɗinki ya canja daga gurin mata.
Za ga cewa da kayayyaki suke yi ɗamammu wanda za ka ga siffar jikinsu, wani lokacin ma har da wanda suke cewa show me, za ga wani ɓangare na jikinsu wanda bai kamata ka gani ba. Amma yanzu alhamdulillah abubuwan sun canja, zai da za ga wasu kayan da suke maka wani malam malam na maza, akwai wanda kuma suke high neck ya rufe har kusan saman wuya, wanda dukkan wani shiga ce ta mutunci ta daraja.
To wai alasa dan Allah aka yi, a ta bakin mazan fa amma.
Alhamdulillah abu ne na ci gaba, amma fa ka sani cewa ba wai cewa wani addini ne ko wa'azi ya sa su ba, a'a, abu ne na zamani.
Kamar ya zamani?
Can zamanin ya wuce, da irin kayakin da suke sawa zamani ne zo da wancan ɗinkunan, to yanzu ɗinkinan kuma sai suka zo da style wanda kuma ya zo daidai da al'ada da kuma addini, amma ba wai wa'azi ne ya sa su jin wannan magana suka canja wannan style ɗin ba.
A iya tunanina abin da suka canza kawai shine lokaci ko kuma ce yayi.
Domin a lokacin da ake ta kira malamai suke nuna musu bai dace ba da sauransu, a lokacin ba canji a tare da su. Kaga a yanzu kaga ba za mu ce maganin malamai suke tasiri a kansu ba, saboda a lokacin da ake yin kiran bai canza ba, sai yanzu da zamani ya zo ko kuma yayi ya zama ya wuce, wani sabo ya zo.
To wata dai ta ce a'a, dan Allah suka yi.
Gaskiya alhamdulillah, da wa'azin ma malaman kuma da wa'azin gida, idan ka fito a gida za a nuna ma ba a so, kuma da yanayin ma wa'azi da malamai suke yi sosai a kai, gaskiya to alhamdulillah dai yanzu yana aiki.
To wasu kuwa cewa suka yi da jakadan labarin Adam Abubakar inda layi, wai inda zancen gaskiya ake yi, ko da ma wai da jin wa'azin kuma an yi dan Allah ne, amma fa gaskiya sauyin zamani ne a kan gaba.
Ra'ayin matan ne ya juya. Yanzu baka ga yadda ake yi ba, straight gown, fitted gown, duk irin su ake yi yanzu. To saboda yanzu zamanin ya riga da ya canza, su ma sai suka canza.
Kamar ya zamani ya canza?
Idan kiɗa ya canza, sai rawa ta canza salanta.
Ka san komai yana tafiya da zamani. A da da an yi zamanin wa'annan, to yanzu kaga zamanin da ake, kuma a yanzu ma haka kaga mun fi jin daɗin sa kayan, alhamdulillah.
Ma ra'ayinmu ne ya canja akan ɗinkunan nan na zamani da ake yin su yanzu ma mun fi jin daɗin sakawa kayan gaba ɗaya.
To koma menene dai akwai tasirin wa'azin, kuma tun da dai har riga shi kuma da kanku kun gamsu cewa yanzu kun fi jin daɗin saka kayan kuma kun fi mutunci a idan al'umma. To ai kawai sai ku ci gaba ku ɗore a hakan, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To haka ne Baba Suda, kusan wannan yanayi na ɗinki da watakila matan suka canja yanzu shi ke ɗaukar ra'ayin matasa. Kuma a cikin wato maudu'in da aka ɗora, Mariya M. Aliyu ta yi ta cafke, ta ce saboda financial issue, wato matsan tattalin arziki, da yawa daga cikin 'yan mata suka daina. Wannan shi zance na gaskiya, ina da dalilai da yawa, Baba Gaza. Yayin da Umar Bushasha Gama yake cewa aitin wa'azi da malamai suke yi da faɗakarwa da kafaɗin rediyo da sada zumunta su ne suka yi tasiri, don haka da laifin a ci gaba da faɗakarwa. Nura Ali yake cewa samari sai ku matso kusa, mu dattawan arewa za mu karanta comment. Wannan shine abin da Nura Ali yake faɗa. Sai dai kuma Abdullahi Isa Garko ce gaskiya Baba Suda, mu ma da ba ma yin kallon ƙurilla sai sesa sesa, mun shaida yanzu yanzu 'yan mata sun nutsu ba sa yin ɗinkin nan na kawai. Hamisu Hafizu Rogo yake cewa Baba Suda, ai saboda shigowar sanyi ne yasa suka daina ɗinka matsatsin kaya, suka koma ɗinka wadatattu da kuma zumbul manyan hijabai. Muhammad Sabiu Kibe ce fatan mu kenan dama Allah Ubangiji ya ganar da su daidai, yayin da Musa dan Mamaudil ya tafka ajiyar zuciya ya ce ta yaro kyau take bata karko. Maganar gaskiya ne, matan su ne da ɗinki tsirara za a daina musu kallon ƙurilla. Allah ya kare mu daga faɗawa tarkon shedan. Yayin da Kamilu Rabi'u Rume ke cewa komawa Islamiyya da 'yan mata suke yi shine yasa suka rage wannan shiga da suke yi. Fatan mu dai Allah ya sa su koma shigar da addini zo da ita. Sai dai saƙon Ummu Salama Bakar ya ɗau hankali inda ta ce sauyawar zamani yanzu an fi yayin dogon riga, amma fa matsatsin ma wasu suna yi. Allah ya shirya baki ɗaya. Muskin daga cikin saƙon ra'ayinku a kan wannan maudu'i da basu da ya buɗe a wannan rana. Sunan ɗinki gare ka.
To sanni da ƙoƙari mai dala, kuma daga shafin namu na Facebook sai kuma kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma Baba Suda ne ya kai ziyarar wani teburin mai shayi da ake zargin magidanta ne suka fi zuwa suna haɗi mai kauri da taliyar ‘yan yara bayan an fashe musu kawunan manyan ƙwayaƙwayai da biredi.
Ai ƙwarai kuwa, duk wanda ka gani a nan ai magidanci ne, dan yanzu ma don wasu ba su ƙaraso ba ne.
Wannan kwan manya-manya ya ban sha'awa saboda wannan kajin da gani sabon kwai ne. Za a fasa mu he ina tayo.
Da me za a haɗa da taliyar 'yan yaran da bota da biredi da
Komai da komai, amma dai kwai ne dai shine gaba.
To ya uwar gida ita ma shi za ta
Uwar gida na baro mata, amma wani abu na ci ba ta samu, dole he na koma mata da shi.
Me ka baro mata?
Abinci.
Kwanne shi ma?
A'a, ba kwai ba ne.
Kwai biyu alhajin Allah, a babu kuɗi, inda kuɗi kwai huɗu ne.
To misali dambu na ji ka ce amma ko me?
Eh, dambu za a yi mun.
Au, shi ma har dambun kwan da taliyar yaran ake?
Shi ya sani mai shayi. In aka ce a maka dambu ya san abin zai maka.
To wani dai da muka tarar ana yanke bakin ledojin madara ta gari ana ta zubawa a nasa kofin bayan ta ruwa za a yi masa haɗi mai murtuk, wai sai ya ce da mu haɗin magani ake masa zai sha.
Magani nake sha.
Da wannan madarar duk haka?
Eh, ai ni ba ni da matar.
Anya da gaske ne kuwa?
Kwarai kuwa, shirye-shiryen yi ake.
Ba kuwa dan
Su ta tafi kaga dole in dawo teburin mai shayi ko.
Ba kuwa dan saboda muryar ka za ta yi saurin ganiya ba ne kar ta ji ta gane ka.
Allah ya taimake ka.
Ka yi kwana dai kenan.
To, koma dai me ake ciki mai shayin ya ce, wai shi dai iyakacinsa da su ya ba su shawara kawai.
Mutum ne in yi ra'ayi ya siya, na ba da shawara ita ma ya kamata a kai mata tunda an ci ana. Wani in yi ra'ayi ya siya, wani ko ba zai siya ba.
Ba kowa ne yake ɗaukan shawarar taka ba ke.
Eh, ba kowa ba gaskiya, he ɗaiɗai ba duka ba.
Ashe kai ma ka fuskanci cewa uwar gidan dai irin abin da suke ci a nan kake siyar musu ba shi suke baro mata tana ci ba.
Gaskiya wasu ba shi suke barowa tana ci ba gaskiya. Wasu kuma suna kamantawa, ka san ba duka aka zama ɗaya ba ko ba haka ba.
To wani dai ya ce wai shi yana ɗaukar shawarar mai shayin.
Nan ma yanzu nan na gama, nan dare yana yi na tashi zan shiga mata da nata.
Amma ana ganin tare za ku ci nata.
Me?
Wanda ka shiga da shi gidan tare za ku ci.
Ne daban, abu da ko mun huni kuma tuwo na na daren ci.
Ba za ku ci tare ba?
A'a, to kuma ga wannan ta ci tuwo, na kai mata wannan kuma ta ci tuwo, ai ba za ta ci tuwo ba.
To a hannu guda wani kuwa cewa ya yi wai ita uwar gidan da ke gida kayan nauyi yake baro mata, saboda kazar-kazar ɗin ayyukan gida ga kuma kula da ƙananan yara.
Ai ya fi riƙon ciki sosai ma kuwa, tuwon dawa ai ya fi riƙon ciki. To madalla.
Ta ce maka ba ta cin irin haɗin shayin mai kauri da kwai ɗin ne?
A'a, saba mata da shi ne ban ba.
To akwai matsala ne in ka saba
Eh to ai ka san yau da kullun ne sai addu'a, amma ka gani ko kullun in na zo dan mai shayin nan sai an fasa mun kwannan ƙwaya uku. To amma ka ga yau ka bata kwai ƙwaya uku, gobe ma ka bata, ka ga jibi akwai matsala. Amma ka ga ni kaɗai ne in cinye kaya na in tafiya ta sabgogi na, kaga dai bata ci ba, ni kaɗai na ci. A zan ma ci, kaga kofi na nan yanzu na ɗauko shi ma.
Daga ina?
A'a, daga cikin Adaidaita Sahu.
Au, ba daga gida, a nan kake ɓoyewa kenan.
Ai a Adaidaita Sahu ake ɓoye wannan kofin.
To me yasa ba za a ɓoye a gida ba?
Saboda kada uwar gida ta ji. Ai ita ba ta son ta ji na zo da na sha shayi, saboda in na je gidan shinshina mun baki take.
Misali da me da me kake ci da kwai da waye waye?
Ai kwan ma guda uku za a fasa, a ban biredi na ₦200, sannan a cika mun kofi na da shayi.
Ita uwar gidan me ka baro mata?
Tuwon dawa ne. Ai ka san tuwon dawa za ta ci. Ai ya fi riƙon ciki sosai ma kuwa, tuwon dawa ai ya fi riƙon ciki.
Ba a ɗauki alhaki ba kuwa?
A'a, ai nata daban ne, ai yana can na ajiye mata tuwon dawa ai.
Anya zancen nan naku kuwa ba abin duba ba ne.
Ai haka zancen yake ma.
To ba wani nan ba haka zancen yake ba, a cewar shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, saboda wai an shiga haƙƙin mata.
Mata an shiga haƙƙinsu, ai ko a musulunci cewa aka yi bayan kacin sai ka ɗan sakayo na mata, amma in ba ka haka ba ai ka shiga haƙƙinsu, ka danne musu haƙƙi.
Ya fi ce ya bata tuwon dawa.
Tuwon dawa ya kamata ya zo ya zauna da ita, su zauna suna ci suna raha, duk abin da zai ci ya kamata su ci da matarsa da iyalinsa.
Yana ganin shi tuwon dawan fa ya fi riƙon ciki saboda ita ce take ɗawainiyar gida da aiki da kazar-kazar kula da yara.
To tunda kazar-kazar yake magana, ai shi fita zai fita nema.
Tuwon dawa baya riƙon cikin ne?
Tuwon dawa yana riƙon ciki, amma ya kamata ya riƙe musu ciki tare, ba wai ya riƙe cikin uwar gida ko amarya ba, shi kuma ya je zauna ya samu shayi da madara kirtif kamar koko, ya sa a fasa masa kwai guda biyar, ya samu biredi lafiyayye, shi ya ba su da tuwon da. Ai wannan ba daidai ba ne, ya shiga haƙƙinsu. To idan kana haka, wallahi tun a duniya kafin ka je lahira sai ka fara ganin sakamako.
To kukan kurciya dai aka ce jawabi ne mai hankali kaɗai yake ganewa. Za mu je wajen Bakori ta kawo mana rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya ƙirƙiri masarautun Kano ne don su zauna daram Na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Ganduje ya bayyana martaninsa game da kalaman da jagoran jam'iyyar NNPP ya yi kan masarautun jihar Kano. Gwamnan ya ce babu mai ture masarautun jihar Kano guda biyar da ya karkasa a lokacin mulkinsa na tsawon shekaru 8. A baya Kwankwaso ya yi bayani game da makomar masarautun, inda ya ce Abba gida gida ne ke da ta cewa a kansu. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to yanzu dai me za mu gani kenan, na Kwankwaso za mu ɗauka ko na Ganduje? Muna zira ido mu gani. Wasu kuma suna cewa Allah dai ya kyauta, an maida masarautu su ma dai siyasa. Labarinmu na gaba kuma shine yadda sojoji suka farmaki ofishin 'yan NEPA na Kebbi, sun yi wa ma'aikatan NEPA mugun duka. Jami'an sojojin sun farmaki ma'aikatan kamfanin wutar lantarki na Kaidko a jihar Kebbi. Sojojin sun yi wa ma'aikatan mugun duka kan zargin yanke musu wuta a sansanin su na Dukku da ke birnin Kebbi. Sai dai kamfanin wutar lantarki na Kaduna ya sha alwashin ɗaukar mataki na doka cewa lafiyar ma'aikatan su na da mahimmanci. Shi ma wannan labari yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to yanzu wane ne yayi daidai, waye bai daidai ba? Sojoji bai kamata a ce kun je kuma kun yi duka ba, kowa akan aikin shi yake. Wasu kuma suna cewa Allah da ya kyauta ya kawo mana daidaito a al'amuranmu. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda sama da ɗalibai 500 'yan ƙasar nan suka makale a iyakokin Sudan da Egypt. Ɗaliban 'yan Najeriya da aka kwaso daga ƙasar Sudan na cikin halin tsaka mai wuya a tafiyarsu. Ɗaliban suna dab da isowa bakin iyakar ƙasar Sudan da Egypt, amma ba za su samu tsallakawa ba. An zargi hukumomi da yin riƙon sakainar kashi da lamarin kwaso ɗaliban, inda su ma suka gaza yin abin da ya dace. Shi ma labarin ne yana ta yawo a jaridu daban-daban, kuma mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa duk yanda aka yi babu 'ya'yansu a cikin wannan abin, amma da yanzu sun san yadda za su yi su dawo da su, abin da ake a ƙasar nan baya dacewa. Wasu kuma suna cewa wai da me wasu ƙasan suka fi mu, su da har za su iya kwaso nasu, amma kuma namu suna can ba a san halin da suke ciki ba. Allah da ya ba mu shugabanni na gari wanda za su kula da mu yadda suke kula da iyalansu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.